لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya kawo mu a wannan waje mai albarka a cikin wannan gari na garin Gazawa, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ibn Taimiyya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairin da ke da kwai a cikin wannan karatu. Da haka, kamar yadda aka sanar da ku, muna da manya-manyan baƙi waɗanda suka zo muna tun daga Najeriya, daga Kano. Shine akwai Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya da kuma Dr. Abdulkadir Kazaure. Kuma alhamdulillahi, Allah ya kawo mana su cikin ƙoshin lahiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kawo su, Allah mai da su gida lahiya. Kuma karatunmu ne wannan na farko ga iyaye mata, ba don komi ba domin su tunatar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da za su tunatar da mu, mu ji mu yi amfani da shi. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu yi magana akan maudu'i guda biyu, wanda kuma maudu'in nan guda biyu kusan su ne suke ci mana tuwo a ƙwarya a cikin wannan gari, musamman ga iyayenmu mata. Maudu'i na farko shine za a yi magana akan tarbiyya akan sa tufafi a musulunci. Maudu'i na biyu shine za a yi jan hankali akan kaɗe-kaɗe a wajen biki. Wannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya iyayenmu idan sun ji wannan maudu'i su wa'aztu kuma su yi aiki da abin da malamanmu za su faɗi. Don haka abin da nake so in ja hankali kafin malamai su fara bayaninsu, yana da kyau a ba da haɗin kai, a bar surutu, a bar maganganu, a tsaya a saurari abin da malamai suka zo da shi. Domin ba ƙaramin falala ba ne ba mu tsaya mu ajiye hankali mu saurari abin da aka zo da shi. Saboda ana magana Allah, ba a san ana surutu ko ana san ana maganganu. A tsaya a kwantar da hankali a ji abin da malamai za su faɗi, ba don komi ba don abin ya yi ma mutane amfani. Don haka malaminmu na farko shine Dr. Abdulkadir Kazaure, kenan sai ya zo, falyatafaddal mashkuran insha Allah. Maudu'i na malam shine tarbiyya akan sa tufafi na musulunci. Maudu'i na biyu wanda Dr. Abdullah Gadon Ƙaya zai bayani shine
ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya haɗa mu a wannan gari na Gazawa mai albarka a wannan yammaci na Alhamis, 1 ga watan 5, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi a 1 ga watan 5 shekara ta 2025, wanda ya daidai da 4 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446. Mun haɗa wannan masallaci ne ga watan Zulqa'ada, afwan, ga watan Zulqa'ada. Mun haɗa wannan masallaci ne domin tunasar da kawunanmu da iyayenmu mata da 'yan uwanmu mata akan abin da ya shafi wannan addini namu, shine addinin musulunci. Ni kusan na rako ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ne na wannan ƙasa, a Sheikh a Professor Abdallah Usman Gadon Ƙaya. To amma aka ce ya kamata na ɗan ce wani abu. To ni ba zan tsawaita ba, abin da zan faɗa taƙaitacce ne, domin ni wannan gari na Gazawa ni ba baƙo ba ne. Kusan wannan zama da nake a nan shine kusan wa'azina na uku a wannan masallaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagoranci, ya sanya albarka a cikin abin da za mu faɗa, kuma ya ba mu ikon sauraro.
Ina ganin yana da mahimmanci a saurari abin da za a faɗa domin in Allah da za a amfana. Maudu'in da aka ce ne magana a kansa shi ta ce tarbiyya ta sanya tufafi a musulunci. Wannan maudu'i maudu'i ne wanda yake da faɗin gaske, wanda kuma yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske a irin wannan lokaci malamai su ringa tattauna shi ko su dinga yin maganganu a kansa a lokuta da dama. Ba don wani abu ba, saboda akwai ɓangarori da dama a wannan zamani da suke ƙoƙarin fitar da iyayenmu mata daga asalin tarbiyya ta musulunci su mai da su zuwa ga tarbiyya ta yahudanci. Zamani yana zuwa da abubuwa da dama, abokan gaba daga ɓangarori da dama su suke kullum su dinga ganin matanmu suna tafiya cikin tsiraici ko suna tafiya ba tare da wata sutura ta musulunci ba. Mu sani ya mace Allah ya mata gata, kuma gata ta ɓangarori da dama, amma ba za ki san Allah ya miki gata ba sai kin karanta musulunci. Babu wani addini da ya yi wa ya mace gata fiye da addinin musulunci. Babu wani addini da ya ɗaga darajar mace da matsayinta da girmanta fiye da addinin musulunci. Babu wani addini da ya ƙwato wa mace ‘yancinta, ‘yanci na bauta, ‘yanci na tashin hankali, ‘yanci na damuwa fiye da wannan addini namu, addinin musulunci. Shi yasa a ɗabi'a ita ‘ya mace, ɗabi'ar ‘ya mace, yanayin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta ba yanayi ba ne yadda ya kamata a dinga ganin ko'ina a cikin jikinta. Domin Allah ya halicce ta mai son kwalliya, mai son ado, mai yanayi na abubuwa da dama wanda sukan iya ɗaukar hankalin mazaje zuwa gare su har su ji suna da buƙatar su aure su domin raya sunan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ina ganin a dakatar da wannan yare da kawo wannan wayoyin. Yawwa, ku dinga ba su masu abin nan domin raya sunan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a gurare da dama a cikin Alkur'ani da ayoyi da dama wanda suke umartan mace ta zama cikin sutura, ta zama cikin rufin asiri, ta zama cikin mutunci. Ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ya ko ya ba shi ɗa, Allah ya ba ki ɗa ko ya ba ki ya ne a wani mataki, mataki na tauhidi, mataki na nuna hanya zuwa ga tarbiyya da kuma yanda ake so ya mace ta kasance. Shi yasa duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan tsari na tauhidi. Kun ga tun daga nan an ɗora shi a hanya na imani kenan. Sannan kuma aka nuna wa iyaye cewa ga hanyar da za su bi tarbiyyantar da 'ya'yansu. Daga cikin hanyar tarbiyyar 'ya mace, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin. Manzon Allah ya ce ku umarci 'ya'yanku su rinƙa yin sallah idan sun kai shekara 7, kuma ku dake su akan sallah idan ba su yi ba idan sun kai shekara 10. Sai manzo Allah ya ce wa farriqu bainahum bil madaji fil madaji, ku raba tsakanin ƴaƴanku a gurin kwanciya. Wannan kalma wa farriqu bainahum fil madaji kalma ce da take nuna yanda ake tarbiyyar ƴa mace, cewa ku raba ƴaƴanku maza da mata a gurin kwanciya. Akwai abin da malamai suke kira al-imanu bil fawarik, mana dole ne musulmi su imani da wannan bambance-bambancen tsakanin ya mace da ɗa namiji. Me yasa aka ce a raba tsakaninsu a wajen kwanciya? Saboda kar wani abu ya iya bujurowa ɗan uwanta ya ga tsiraicinta, ɗan uwanta ya saba mu'amala da ita, ɗan uwanta ya abin da bai kamata ba da ita. Kun ga ɗan uwanta ne, ko dai uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, amma an ce a raba, ma'ana a raba gurin kwanciya tsakaninsu tare da cewa ɗan uwanta ne. Me yasa za a raba? Saboda a nuna mahimmancin ɓoyewa da kamewa da shiga da rufe asiri na ya mace. Dole ne mace tun tana ƙarama in ta kai shekara 10 a nuna mata cewa fa ita ba 'yar uwan namiji ba ce.
Alaƙarta da namiji ba alaƙa ba ce na su dinga cakuɗeɗeniya ko suna haɗuwa ko namiji yana ganin ta. A'a, ita 'yar uwarta, abokiyar mu'amalarta, abokiyar huɗarta, ƙawarta ita ce mace. Ba a yadda mace ta dinga ƙawance da namiji ba, ko mace ta dinga abotaka da namiji, ko mace ta dinga keɓewa da namiji, ko mace ta dinga tafiya tsirara a gaban maza suna ganin jikinta. Wannan haramun ne. Kun ga tun daga farko, tun tana 'yar shekara 10 ake nuna mana mahimmancin mace cewa ta yi me? Ta rufe jikinta, ta mutunta jikinta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai. Allah ya haɗa ku daraja da matsayi da falala tare da matan manzan Allah da 'ya'yan manzan Allah a ɓangaren mai sanya sutura. Allah ce ka faɗa wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihin, cewa su dinga saukar da jalbab ɗinsu a kansu, ma'ana su dinga rufe jikinsu, su dinga sanya suturarsu, su dinga rufe dukkanin sassan jikinsu. Allah ya ce zalika adna an yi urafna, wannan shine yafi kusa ta yanda za a san su, a gane su musulmai ne, masu imani ne, kamammu ne. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ta hanyar maganganu ba, ba za a cutar da su ta hanyar kallon su ba, ba za a cutar da su ta hanyar neman su ba, ba za a cutar da su ta hanyar wulaƙanta su ba. Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar ya haɗa matansa da 'ya'yansa da matan mumine. Ashe in har ke mumina ce, to ya kamata ki koyi da wannan umarni na Allah subhanahu wataala cewa duk inda zaki je zama kina da tarbiyya ta rufe jikinki gaba ɗaya. Rufe jiki yana da fa'idoji da dama, buɗe jiki yana da illoli da dama. Idan ya zama kullun jikinki a rufe, to akwai fa'idoji kala biyu: akwai fa'ida ma'anawi, akwai fa'ida hissi. Idan ya zama kullun jikinki a buɗe, akwai illoli guda biyu: akwai illa ma'anawi, akwai illa hissi. Me nake nufi da wannan? Ma'ana idan kina yawan rufe jikinki, kina suturta kanki, to za ki samu fa'ida hissi ma'anawi. Wace irin fa'ida ce ma'anawi? Fa'ida ma'anawi ita ce fa'ida da ba za a iya gani ba, kamar me? Nutsuwa. Duk wadda take yawan rufe jikinta, za ka same ta kullum tana cikin nutsuwa, kullum tana cikin nutsuwa, ba ta cikin damuwa, ba ta cikin tashin hankali. Duk wadda take yawan rufe jikinta, za ka same ta ba ta da ɗimuwa. Ɗimuwa shine ta kasa gane me take yi ko ta kasa gane me ta ke ciki, za ka same tana da wannan. Fa'ida ta uku, duk mai rufe jikinta za ka samu zuciyarta ba ta da yawan waswasi. Rufe jiki yana kawo rashin waswasi. Waswasi shine ta yin abu ta ga kaman tana yi, ashe ba yi take ba, kaman tana yi, ashe ba yi take ba. Fa'ida ta huɗu, duk wadda take rufe jikinta kamar yadda shari'a ta ce, za ka samu kullum zuciyarta tana fuskantar Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkanin al'amura. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da za ki samu a ɓoye a lokacin da kike yawan rufe jikinki. Sannan fa'ida ta ƙarshe ta biyar shine lada da za ki samu a wajen Allah saboda kin bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fa'idoji ne guda biyar. In dai kina rufe jikinki, insha Allah ta'ala za ki samu wannan. Kuma daga yau ki gwada ki gani, idan kina da wata matsala, idan kina da wata damuwa, idan kina da wani tashin hankali, in har kina fita wani ɓangaren jikinki a buɗe, to ki sani wannan shine abin da ya ja miki damuwar, wannan shine abin da ya ja miki tashin hankali. Idan kina so ki samu lafiya, ki samu kwanciyar hankali, ki dawo ki dinga saka hijabi, kina rufe jikinki, za ki ga Allah ya kawo miki da wannan damuwa wadda kike ciki a kullum. Wannan shine fa'idoji wanda suke a bayyane wanda za ki iya samu a lokacin da yake rufe jikinki. Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana ta farko, Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Wannan shine zai sa a gane ki. Duk lokacin da zaki fito jikinki a rufe, kina cikin hijabi, to mutanen kirki za su fahimci wannan mutum ne ya kirki ce.
Fa'ida ta farko, za a yi miki shaida da cewa wannan mutuniyar kirki ce, ba ballagazazziya ba ce, ba lalatacciya ba ce, ba wulaƙantacciya ba ce. Sannan fa'ida ta biyu, zai kawar da hankalin azzalumai da macuta cutar da ke. Wace irin cuta? Cuta ta jefa miki magana. A lokacin da jikinki yake a rufe, ba inda kika buɗe a jikinki, ba wanda zai kalle ki ya faɗa miki magana, ba wanda zai kalle ki ya aibanta ki, ba wanda zai kalle ki ya ci mutuncinki, ba wanda zai kalle ki ya faɗi wata mummunar magana wadda za ta iya binki. Me yasa? Saboda kin riga kin rufe jikinki, ba abin da zai same ki. Fa'ida ta uku daga cikin fa'idoji masu mahimmanci, wallahi duk wadda ta saba tana rufe jikinta idan za ta fita, wallahi in dai kika saba da wannan, to ba buƙatar sai kin sai wani mai wanda zai gyara miki fatarki. Rufe jiki yana gyara fata, buɗe jiki yana lalata fata. Shi yasa malamai suke cewa ku kalli duk inda yake a ɓoye a jikin mace ya fi kyau, kuma ya fi haske, kuma ya fi laushi. Amma duk inda yake a buɗe a jikin mace, za ku same shi ya fi kaushi, ya fi tauri, ya fi bushewa, ya fi zama wani iri. Kullum hannunki a bushe yake, in kin wanka sai kin shafa mai. Kullum ƙafarki a bushe take, sai kin shafa mai. Amma duk inda yake a jikinki a rufe, za ki ba zai bushe ba, ba zai yi tauri ba, ba zai zama wani iri ba. Kullum yana nan a rufe da kyansa da laushinsa da duk wani abu da Allah maɗaukin sarki ya shirya masa. Shi yasa kiyaye rufe jiki yana daga cikin abin da yake gyara jiki. Amma in ya zama kullum jikinki a buɗe, to kullum kina ta sayan mayuka, ki sai wannan mai ki shafa dan jikinki ya laushi, ki sai wannan mai ki shafa jikinki ya yi kyau, ki sai wannan mai ki shafa saboda ki haske. Me yasa kullum jikinki a buɗe yake? Ƙura ta buga, iska ta buga, mutanen banza su kalla, wanda ya isa ya kalla, wanda bai isa ba ya kalla, wanda ya ba da sadaki ya gani, wanda ma bai ba da sadaki ba ya gani a arha, ba tare da kin rufe jikinki ba. To wannan shine illar fita jiki a buɗe, daga cikin illolin da zan ambata mana a baya. Shi yasa yana daga cikin rufe jiki, kamar yadda Allah ya ambata mana, za a gane wannan mai mutunci ce, ba za a yi mata mummunan kallo ba, ba za a cutar da ita, ba za a faɗa mata magana ba, ba za a wulaƙanta ta ba, saboda an ganta da mutunci. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari duk inda za ki je ki rufe jikinki. Wannan shine babban abin da zai gyara miki jiki, kuma wannan shine abin da zai ƙara kusantar da ke zuwa ga Allah, kuma wannan shine abin da zai sa mutanen kirki su miki shaida kyakkyawa cewa wancan mutuniyar kirki ce. Sannan kin shiga ƙarƙashin falala da daraja. Allah ya yi haɗa ki da 'ya'yan manzan Allah da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan falala da daraja. Shi yasa ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne ki dinga bayyanar da tsirecinki a ko'ina, ki dinga bayyanar da jikinki a ko'ina, a dinga ganin kyanki a ko'ina. Wannan ba daidai ba ne. Yi ƙoƙari ki ɓoye wannan kyan da Allah Maɗaukakin sarki ya baki har lokacin da Allah zai haɗa ki da mijinki, ko kuma ki bar shi ga mijinki, sai ki samu lada, ki samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ayar tana kiran mu, tana umartar mu, tana nuna mana mahimmancin rufe jiki a duk lokacin da za a yi fita, lokacin da za a fita. Aya ta biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wa qarna fi buyutikunna, ku mata ku yi zaman ku a gidaddajinku. Asalin ya mace ta zauna a gidanta. Mace ba ta fita daga gidanta sai da larura. Gidanta shine suturarta, gidanta shine rufin asirinta. Idan larura ta kama za ta fita, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ƙa'idar da ake fita bisa larura. Sai Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Idan larura ta kama za ku fita. Mace ba ta fita daga gidanta sai da larura. To amma mu saɓanin matanmu na yanzu, wata da larura fita za ta yi, ba larura fita za ta yi, wata ma ji take ba za ta iya zama a gida ba. Shi yasa yana daga cikin abin da yake bani mamaki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah ya ce na sanya muku gidajenku don su zama gurin nutsuwa da jin daɗi da hutu da walwala. Amma yanzu mafi yawancin gidaje sun zama bala'i da damuwa da tashin hankali. Yanzu sai ka tara mata kashi 10, da kyar za ka samu kashi 3 waɗanda suke jin daɗin zama a gidajensu. Sai ka tara maza kashi 10, Da kyar za ka samu mata kashi huɗu waɗanda suke jin daɗin zama da matansu a gidajensu. Wata in kaga ta ji daɗi ta huta, sai in ta fita daga gidanta. Wani kuma in ka gan shi a gida, to kamar in yana zaune a gida yana ji kamar yana cikin jahannama ne, ba zai huta ba sai ya fita daga gida. To ya aka yi gidaddajinmu suka juya suka zama haka? Saboda wani abu da ake wanda ba daidai ba. Shi yasa mace ba ta fita daga gidanta sai da larura. Sai Allah ya ba mu ka'ida cewa ko macen za ta fita daga gidanta, idan da larura ta kama za ta fita, to kar ta fita cikin tabarruji, yanda za ta bayyanar da kwalliyarta ko ta bayyanar da adanta ko a dinga ganin wani ɓangare daga cikin ɓangarorin jikinta. Wannan abu ne irin matan jahiliya na farko su suke irin wannan. Ke musulma ce, ke mumina ce, ke mai jin tsoron Allah ce, ya kamata ki kame, ya zama kina da kamewa, kamewa ta sutura, ta yadda duk inda kika fito ba wani wanda zai iya ganin wani ɓangare na jikinki, barantana ya faɗi wata mummunar kalma a tattare da ki. To haka Allah Maɗaukakin sarki ba mu wannan ka'idar. Shi yasa yana da kyau ku kiyaye, idan larura ta kama za ku fita, to akwai shiga ta musulunci wanda musulunci ya ba ku dama ku fita haka, wanda idan kika saba wa irin wannan shiga, to kin saba wa Allah subhanahu wataala. Na farko dai dole ki fita cikin hijabi. Hijabin nan ya zama yana da faɗi, ya zama yana da kauri, ya zama zai rufe duk jikinki gaba ɗaya, ya zama ba shara-shara ba ne, ba wanda ake ganin wani ɓangare na jikinki ba ne. Sannan babu wata irin kwalliya da za ta ɗauki hankalin maza zuwa ga wannan hijabin. Sannan baki sanya masa turare ba, bai zama kayan ado ba, sannan bai zama yayi kama da kayan kafirai ba. Wannan shine irin hijabin da aka yi da ki sa ki fita da shi. To yanzu kuma sai wani abu yake so ya fito. Alhamdulillah, an samu da yawa mata suna sa hijabi. Yanzu sai ake nema kuma a juyar da hijabi ya zama wani style, ya fita daga cikin ƙa'idar da shari'ar musulunci ta ce. Yanzu sai aka ƙirƙiro da wani abu ake ce masa jalbab, wanda bai cika sharɗan jalbab da musulunci da shi ba. Sai a ɗanka hijabin, amma sai a yi shaf da hijabin. Sai ga ta sa dogon hijabi, amma ya bi jikinta kuma ya matse ta, kuma ba inda ba a gani a wannan ɓangaren jikinta ɗin. Sannan kuma share-share ne, kuma siriri ne, kuma mai kwalliya ne, kuma mai ado ne. Sai a ce a wannan hijabi ne. Wannan ba hijabi ba ne. Yana da kyau idan za ki sa hijabi, ki tabbatar da hijabin ki ya cika waɗancan sharaɗai da na ambata. Sannan akwai wata kalma da yawanci lalatattu fajirai suke yawan ambatanta, waɗanda ba su damu da hijabi ba, ba su damu da sanya sutura ba, waɗanda suke ƙoƙarin su fitar da matan musulmi daga cikin yanayin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a kansu. Sai a dinga buɗe baki ana cewa ai hijabi a zuci yake, ai hijabi a zuci yake. Ai za ku ga da yawa daga cikin mata ma da hijabin ake ɓarna. Irin waɗannan masu sa hijabin ma ai su ne munafukai, ai su ne kaza. A'a, ke da ba kya sawa kike faɗar wannan magana, ke ce munafuka. Amma bayan da za a yi masu sa hijabi zama munafukai. Kasancewar wani abu mai kyau wanda musulunci ya ba da umarni a yi amfani da shi, don an samu ɗaya biyu sun juya shi ta wani ɓangare, sun yi abin da bai kamata ba, to bai kamata kuma a zo ana sukar wannan abin gaba ɗaya wanda shari'a ta tabbatar da shi ba. Dan an samu wata ta sa hijabi ta je ta yi abin da yake ba daidai ba, ko wata ta sa niƙabi ta yi abin da yake ba daidai ba, to bai kamata a mai da hijabi da niƙabi abin suka ba, ana cewa ai duk masu hijabin nan su ne lalatattu. Wannan ba daidai ba ne. Idan kuka ji irin waɗannan kalmomi, to suna fitowa ne daga bakin waɗanda ba su da addini, daga bakin waɗanda suke so su ɓata hijabi ɗin. Hijabi shari'a ta yadda a yi shi, shari'a ta yi umarni a yi shi, kuma yana daga cikin alamar imani na ya mace, yana daga cikin abin da zai ƙara mace kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ko da wata ta saka hijabi ta je ta yi ɓarna, ko ta yi abin da yake ba daidai ba, ko ta yi abin da bai kamata ba, to bai kamata ke wannan abin ya zame miki dalili na sukar hijabi ko na ɓata hijabi ko na ajiye wannan hijabin da yake tattare da ke ba. Gabar magana ta gaba ta kusa da ta ƙarshe shine, da yawa daga cikin 'yan mata, mafi yawanci waɗanda ake samu ba su samu da hijabi ba a yanzu shine wasu daga cikin waɗanda ba su yi aure ba. Waɗansu me yasa ba sa saka hijabi saboda ba su yi aure ba? Suna ganin wai kamar idan suna sa niƙabi ko suna sa hijabi ko suna sa niƙabi, To ba za a iya ganinsu ko a ga kyansu ko a ga jikinsu, barantana a ce ana so za a aure su ba. Shi yasa ana samu da yawa daga cikin 'ya'ya mata, daga cikin iyaye mata, suna hana 'ya'yansu sanya hijabi ne wai dan saboda su samu samari waɗanda za su aure su. Mun sami irin wannan da yawa. Yarinya za ta fita ta sa hijabinta da niƙabinta, uwarta za ta kira ta ce, ke ina za ki je da wannan? To in kina sa wannan, wa zai kula ki? Wa zai ganke ce yana son ki? Menene haka? Sai ka ce wata mata aure, ki koma ki cire ki sa mayafi. Irin wannan ya faru da yawa. Wani lokacin uwa za ta fita da yarta, uwa ta sa hijabi, ya ta sa hijabi, amma uwar za ta ce wa ki koma ki cire wannan hijabin, yanzu wannan abin da kike sawa wa zai ganke ce yana son ki? Wa zai ganke ce yana son ki? A haka kuma sai za ki samu miji? To wannan magana kuskure ce, ba daidai ba ce. Wanda yake ba da miji shine Allah. Allah ne yake ba da miji. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ana samun ni'imarsa ne idan an yi masa biyayya. Malamai suna cewa alma'asiyatu la takunu sababan lin ni'ima. Saban Allah baya janyo ni'ima. Ba za ki taɓa samun ni'imar Allah ba matuƙar kina saɓa wa Allah. Idan ba kya sa hijabi, kina abin da ke ga dama, ba za ki iya samun mijin da ya dace wanda ya kamata ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ba zai barki ki same ni'ima kina saɓa wa Allah ba. Kuma ba wanda yake ba da miji sai Allah. Kuma duk wanda kake gani Allah yana sane da ita, kuma Allah yana ganinta, Allah ya san halin da take ciki. Allah ya ce ala ya'lamu man khalaq. Duk wanda Allah ya halitta ya san shi, ya san matsayin shi, ya san inda yake, kuma ya san abin da yake buƙata. Shi yasa yana da kyau mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da za ku fita, ko baki aure ba, ki rufe jikinki gaba ɗaya, inda dama ma ki sa niƙabi. Allah shi zai kawo miki miji mutumin kirkin wanda zai ce yana son ki. Ba wanda zai kawo miki miji sai Allah. Kuma matuƙar kin ba Allah, kin rufe jikinki, kin rufa wa kanki asiri, Allah zai datar da ke mijin da ya dace da ke. Akwai kisoshi da dama waɗanda waɗansu ba su yi tunanin wane zai zama mijinsu ba, kuma Allah ya kaddara ya zama mijinsu. Babban misali shine ga auren Ummu Salama da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ƙarshe Ummu Salama bata taɓa tunanin manzon Allah zai zama mijinta ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara manzon Allah ya zama mijinta. Shi yasa rashin saka hijabi, fita tsirara, fita ba tare da hijabi ba, ba shi yake sawa ki samu miji na ƙwarai ba. Abin da yake sawa ki samu miji na gari shine bin Allah da kiyaye dokokin Allah da bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki akwai rufe jiki a lokacin da za a yi tafiya, a lokacin da za a fita. Shi yasa ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi ƙoƙarin rufe jikinku a duk inda za ku fita, domin bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Abu na ƙarshe, yana daga cikin abin da yake kawo ɓarna, musamman zinace-zinace da neman mata da fasikanci, shine yaɗuwar mata tsirara, ma'ana yaɗuwar mata da kuma barin ko'ina a ɓangaren jikinsu a rufe. Wannan shine abin da yake ɗaukar hankali. Yana daga cikin abin da yake kawo ɓarna da fasikanci shine fitar mata ba tare da hijabi ba. Duk lokacin da kika fito babu hijabi a jikinki, kamar yadda Allah Maɗaukin sarki ne ya mana ishara a gurare da dama, waɗansu mazajen suna da cututtuka a cikin zukatansu. Idan har zai ganki ba tare da hijabi ba, ko ya ga wani ɓangare na jikinki, to zai fara tunanin wace hanya zai bi don ya yi amfani da damarsa ya zo ya yi lalata ko ya fasikanci tare da ke. To irin wannan sai ga fasikanci ya yaɗu, maza suna ta bin mata, ana ta alaƙoƙi tsakanin maza da mata. Kai yanzu ba ma tsakanin maza da mata ba, yanzu tsakanin mace da mace ma yana daga cikin abin da yake haifar da yaɗuwar maɗigo, shine lesbian tsakanin mata, shine mata da suke fitowa tsirara ba tare da hijabi ba. Da zarar wata mai irin wannan mummunar ɗabi'a ta ganta ko ta ga gabanta ko ta ga bayanta, sai ta ɗauki hankalinta, sai ta fara tunanin ya za a yi ta fara neman ta don su rinka mu'amala tare. To duk wani yana daga cikin abin da yake haifarwa shine mata da suke fita tsirara ba tare da suna rufe jikinsu ba. Shi yasa yana da kyau, yana daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya, abin da yake kawar da zina, abin da yake kawo kyakkyawan zama, abin da yake kawo ci gaba ga al'umma shine mata su dinga rufe jikinsu a lokacin da za su fita.
Kar ku yadda ku ɗauki wayewa ko ci gaba ko abin da arnan zamani ko Yahudawan zamani suke kira mu zuwa gare shi akai, na nuna mana cewa ki ɗauki kanki kamar namiji. So da haka za ki iya fita da kowace irin sutura, za ki iya fita da kowace irin shiga, za ki iya fita a kowane irin yanayi. Wallahi wannan ba mafita ba ce. Wannan yana daga cikin abin da zai jefa cikin halaka da bala'i da masifa, tashin hankali. Shi yasa ku tarbiyyanci 'ya'yanku sun suna ƙanana akan me? Akan saka hijabi. Ku tarbiyyanci yaranku tun suna ƙanana akan fita da kyakkyawar shiga, akan fita da kyakkyawar sutura. Wannan shine Allah zai tsare su daga fadawa cikin bala'i ko fadawa cikin tashin hankali ko fadawa cikin damuwa. Idan kuka tarbiyyanci 'ya'yanku tun suna ƙanana da sanya sutura lokacin da za su fita, da sanya sutura a lokacin da za su je wani taro, da rufe jikinsu a duk inda za su je, to da izinin Allah za su tashi cikin tarbiyya, kuma tarbiyyar da za ta amfani su duniya da lahira. Abu na ƙarshe kuma again, ku sanya musu sutura ta zuciya. Me sutura ta zuciya? Hijabi ya kamata ya zama biyu, ya zama akwai hijabi na zuci da kuma hijabi na zahiri. Hijabi na zuciya shine tsoron Allah. Ki zama abin da kike sawa na hijabi kike rufe jikinki, to ya zama a zuciyarki ma kina da wannan marfin na yanda ba za ki taɓa yadda wani ya zo kusa da ke ba kuma har ya ƙoƙarin taɓa ki ko ya miki wani abun da ba daidai ba. Kar ya zama kawai ke abin da kika ɗauki sutura shine ta zahiri, amma ba ki ɗauki sutura ɓoyayya ta zuciyarki ba. Ya zama kina sa hijabi amma ba ki daina wasu abubuwa na ɓarna waɗanda ba su dace ko waɗanda bai kamata ba. A'a, in dai har za ki sa hijabi, to ya zama kuma kina da hijabin zuci. Ki ji a ranki cewa wannan hijabi kin sa dan Allah, kuma yanda kika rufe jikinki ɗin da kallon maza, to ba za ki bar wani namiji ya zo ya keta miki alfarmaki ko ya ci mutuncinki ko ya ƙoƙarin taɓa jikinki ba, kamar yadda kika kiyaye kanki. To idan muka kiyaye wannan, da izinin Allah, Allah maɗaukin sarki zai sa albarka a cikin rayuwar 'ya'yanmu da matanmu gaba ɗaya. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Lokaci na yayi, ina ganin zan tsaya nan. Dama ni na ce sharar fage za a yi, abin da zai biyo baya wala Allah malam zai mana magana akan a ina ne aka fi fita tsirara da sutura, shine babu kamar bukukuwa. Ga mace ta yi shekara tana sa hijabi, amma da an ce yau bikinta ko bikin yarta ko kanwarta.
Abdullah Gadon Kaya, wanda insha Allah zai zo ya yi mana bayani akan babban maudu'inmu, shine jan hankali akan kaɗe-kaɗe da raye-raye akan zuwa wajen biki ko ma wajen wani suna ko dai wasu abubuwa dai inda aka ce an tara mata, za ka ga mata duk sun manta da duk wani abu da ya shafe su na addini ko na karatu, sai ka ga an zare a yi ta motsa jiki. Don haka kenan muna son malam ya mana jan hankali akan wannan motsa jiki da mata ke yi, kenan matsayin shi a cikin addini. Allah sa kuma a ji kuma a daina daga yau da izinin Allah. Eh, ga sanarwa. Sannan kuma insha Allah an kare akwai tambayoyi da malam zai karɓa mana insha Allah. Kuma sannan akwai dan uwa Malam Yusuf insha Allah Umar zai mana dan ta'aliki kaɗan, ko da dai yan mintuttuka kaɗan ne haka insha Allah. Doktor, falyatafaddal mashkuran. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ka manta yawan mutum.
Wa kafin malam ya fara, duk wanda zai kawo salulai shi ya sa sa cikin silence, kai ya barta da Allah ana kiɗa ba ko dan jirgi ma ba.
A wannan yammaci mai albarka, a wannan rana mai albarka, a wannan babban masallaci na Juma'a, kuma a wannan lokaci na bayan sallar azahar zuwa al'asar, a wannan gari na Gazawa a ƙasar Nijar, a ƙasar Nijar, jamhuriyar Nijar, jihar Maradi, tare da iyayenmu mata, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da aka ce za a yi wa'azi, Ƙarfe 2 zuwa la'asar, sai nake ce da malam mai gabatarwa, na ce kuma za su zo wa'azin? Sai ce zuwa kai. Na ce tab, ni dai na san da a Najeriya ne ko da a Kano ne, ba lallai ka tarar da wata mace a gaban ka ƙarfe 2 za ta zo wa'azi ba. To Allah ya muku albarka. Kun yi ƙoƙari ƙwarai, ga kunan kun cika har ma kun yi yawa. To Allah ya sa albarka. Ɗan uwana, abokina kuma aminina, Sheikh Dr. Abdulkadir Saleh Kazaure Modibo, wata sarauta ce wannan babba ta ainihin wato ilimi da aka ba shi a jihar Sokoto, da ke kula da ainihin wato rubuce-rubuce da kuma harkar ilimi ta gidan Shehu Usman Ibn Fodiyo, musamman Nana Asma'u. Ya gabatar da nasiha kafin a fara wa'azin. Na ce masa ni ba zan yi ba, kai ne za ka yi, in ka yi sai na zo na ɗan yi ta'aliki. Ni na fi son na yi ta'aliki a wa'azi, ba wai a sani na yi wa'azi a farko ba. Muka yi ta jayayya da shi, Allah ya taimake ni. Kawai sai ga mai sanarwa sai ya ce Dr. Abdulkadir shine na farko. Na ce to daga yau ka sake faɗa da ni ka ji jayayya da ni, ka da kai zan rinƙa yi. To alhamdulillah, wallahi ya yi ƙoƙari sosai, ya tattaɓo wuraren da duk ake so a taɓa. Daman shi malami mai wa'azi abin da ya riga ya saba ba sai an ce masa komai ba. Allah ya masa albarka kuma Allah ya ƙara masa ilimi mai amfani. Ya ce wai ya rako ni, a'a ni ne na rako shi don shi ne sababin zuwa na garin nan. Kusan shekara guda yana mun magana mu zo mu isar da saƙo a wannan gari, yana son wannan garin. Allah ya masa albarka. To ni gaɓar da aka bani gaɓa ce mai rikici. Ban san me yasa aka zaɓa mu wannan ba, ko don a haɗa ni faɗa da ku ne, wallahi ban sani ba. Saboda na san gaskiya ba lalle mu tashi lafiya da ni da ku ba. Akwai matsaloli, sai aka zaɓi wuri mai wahala sai aka bani. Shine wato matsalolin iyayenmu mata a gidajen bukukuwa. Sai aka ambato kaɗan daga cikin matsalolin shine kaɗe-kaɗe da raye-raye da motsa jiki, in ji shi mai gabatarwa. Dan ni sai da ma na tambaya, na ce dama in mutanen Nijar sun ce motsa jiki suna nufin wato rawa kenan. To Allah sa albarka. Abu na farko, waɗannan maudu'ai da aka zaɓa muku maudu'ai ne masu kyau ƙwarai, masu amfani, kuma don a gyara muku addininku ne, a gyara muku tarbiyyarku, ku zama mutanen ƙwarai masu albarka. Saboda ke mace ke kaɗai al'umma ce mai zaman kanta. A bayanki akwai 'ya'yanki, akwai jikokinki, akwai tattaɓa kunne, akwai, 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 akwai ma mijinki. Kina kula da tarbiyyar kanki da ta 'ya'yanki da ta mijinki da ta waye da sauransu. Daga cikin abubuwan da suke damun mu a yau shine idan aka ga matanmu a wuraren bukukuwa, taron biki, wallahi kamar ba su ne wannan matan da muke haɗuwa da su a islamiyya ba. Ke ma har da ke da ke nake. Kamar ba su ba ne wanda suke saka mana hijabi da niƙabi su zo gaba-gaba a masallaci idan an zo lakca, in an zo wa'azi. In dai za a yi biki, in dai akwai harkar biki, to sha'aninku wallahi sai dai addu'a. Ko waye ko in dai matarsa za ta tafi gidan biki sai ya kula. Ko ni ɗin nan idan iyalina za a tafi biki, to fa bana gaggawar fita, sai an riga ni fita tukunna. Dan na ga ya za a yi a fita tukunna. In ka ga mace tana dogon kwalliya da daɗewa a gaban madubi, ana ta kwalliya tun da safe, an tashi an maka abin karyawa da wuri, an maza an sallami yara za su tafi makaranta, an ɗauko kaya an ajiye a kan gado tun alfijir, an ɗauko sarƙa an ajiye, an ɗauko takalmi, an ɗauko zani, an ɗauko kaza, To biki za ta, biki za ta. Irin wannan hali naku da kuke da shi, zuciyarku tana maƙale da biki da taro. Allah shirya ku, Allah ya ba ku ikon gyarawa. To zan faɗi wasu abubuwa da mata suke yi a cikin bukukuwan, kuma a ciki zan yi bayani akan maudu'in da aka ce ne magana a kai, shine kaɗe-kaɗe da raye-raye wanda Allah ya haramta. Na farko dai, ya halatta ku yi biki, ku nuna farin cikinku da godiyar Allah idan an kai ɗayar ku gidan mijinta. Ya halatta ku yi wannan, amma kar ku yi abin da ya saɓa wa shari'a. Ku tambayi malamai me za ku yi. Babban abin da shari'a ta halatta mana a biki shine mu yi walima. Walima ma farin ciki ne, a tara mutane, a dafa abinci mai kyau, mai inganci, mai yawa, ba da almubazzaranci ba. A kira 'yan uwa da dangi da abokan arziki, a ba su abinci su ci. Ku yi kwalliya, ku yi adonku, amma ku ya ku a tsakaninku. Ki bayyana adonki ga 'yar uwarki mace, ta ga inda Allah ya halatta mata ta gani, amma ba ku bayyana adonku ga maza ba, ba ku bayyana kwalliyarku da adonku ga 'yan titi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kada mata su rinka fahimtar ana irin wannan maganganu ana so a tauye musu wani haƙƙi ne nasu. A'a, hatta matan sahabbai, matan annabi da matan sahabbai an yi biki, kuma annabi ya ga yadda suka yi bikinsu, har ma ya musu gyara. Wata rana sun taho za su kawo amarya, ya ji shiru ana tafiya. Annabi ya ce, ina za ku je haka? Suka ce za mu je mu kai wance ne amarya, Nana Aisha ne aka. Sai ya ce, a'a, ya kuke tafiya haka babu ɗan wani abu na ɗan nishaɗi naku na mata, kuna 'yan waƙe-waƙe naku na mata, atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum, na mun zo muku, mun zo muku, muna gaishe ku, kuna gaishe mu. Misali ne nan annabi ya nuna cewa ashe a ɗabi'ar mata yawanci suna 'yan waƙe-waƙe nasu, musamman idan za su kai amarya. Wannan fa gidan annabi ne, wannan fa matan sahabbai ne. To amma kin ga a nan annabin da kansa ya koya musu abin da za su faɗa. Da haka idan mace aka yi aure, 'yan waƙe-waƙe naku a tsakaninku wanda babu batsa a ciki, babu kaɗe-kaɗe a ciki, babu bayyana tsiraici, babu tada kalmomi na tada sha'awa a ciki, wasu maganganu masu kyau wanda da iyaye da kakanni suna yi. Wannan dan mace ta yi wannan saboda an yi aure ba ta saɓa Allah ba, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi. To amma bukukuwan da ake yau, saɓon Allah shi ya fi yawa a ciki. Na farko dai akwai al-ibtiadu an sunna, ana nisantan sunnar annabi. Mata suna zuwa taron biki, wato wannan almunasabatu sa'ida da ake faɗa, suna zuwa suna saɓa wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suna aikata abubuwa na ɓarna, ƙulla ƙawance da abokantaka da mutanen banza. Mace ta ƙwarai saliha, mutumiyar kirki, mutahajjiba, mutanaqqiba, mutahashshima, mai hijabi, mai kame kai, mai saka niƙabi, ga jin kunya, amma wallahi daga zuwa gidan biki za ta je ta haɗu da ƙawa ta banza, a je a koya mata aikin banza. Tana dawowa gida sai kiga ta canja. Daman ku nan da nan kuke ainihin wato faɗawa cikin abubuwa waɗanda suke na kuskure, kun sani ko ba ku sani ba. Har yanzu an halatta muku, musulunci kullum yana lura da jin daɗin ɗan adam da walwalarsa da shaƙatawarsa. Hatta 'yan kaɗe-kaɗe na mata wanda yake bai saɓa shari'a ba, irin su adduf da ake faɗa, addufuful mubaha malamai suke cewa, wannan ya halatta. Iyayenmu da kakanni a da suna yi, to amma yanzu an canja shi, an kama wasu abubuwa na ɓarna, an kawo sheɗana da sheɗanci don a fusata Allah. Shi yasa auren ana yin sa amma bai da albarka. Abu na biyu, ga wuce gona da iri, ɗora wa iyaye da dangi wahalhalu na kuɗi da abincin ango da amarya da abincin da aka gayyata. Gayyato masu kuɗi wanda sun fi ƙarfin wannan abincin, amma a kori 'ya'yan talakawa. A zo a yi biki, a gayyato 'yan alfahari, 'yan nuna isa, a kecere ni, Amma 'ya'yan talakawa suna nan suna mutuwa da yunwa, su idan sun zo ma taron bikin koransu ake. Sannan duk wanda yake mai ƙaramin galihu ne, bai da babbar daraja, to ba a mutunta shi a wajen. Ga almubazzaranci da abinci da yawa yau cikin bukukuwan musulmi mata, inda ake da alfaharin da wadata, za ki ga yadda ake zubar da abinci. Allah ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku daina almubazzaranci saboda Allah baya son masu yin almubazzaranci. To kuna yi, ku daina yi, in ba haka ba Allah zai cire albarka a cikin bukukuwanku. A yanda ake kwana da yunwa a yau a ƙasashenmu na Afirka, a yanda ake zama yau ba abin da za a ci, ba abin da za a sha, amma ki ga ana tozartar da abinci, ana wulaƙantar da abinci saboda biki ne na masu alfarma. Kuma talaka ya zo an kore shi. Ki ga almajirai a can a gefe ana koransu. 'Ya'yan talakawa ko maƙotan masu ma bikin ma suna nan suna kwana da yunwa. Wannan ba daidai ba ne. Ga kiran mawaƙa da makiɗa, shine mahallin shahid ɗin maganar abin da ake so a tattauna a kai. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe wanda suka saba wa shari'a. Wai yau ci gaban mata a wasu bukukuwan nasu shine a kira makiɗa da mawaƙa. Wasu suna kiran masu waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe mata, wasu kuma su kira maza. To ita mai kiɗa da mai waƙa da mace da namiji duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, duk haram ne. Da haka ku kiyaye rashin mutunci da rashin arziki da keta shari'ar Allah da yau ake yi a gidajen bukukuwa, abun ba da kyan gani wallahi. Idan aka zo wucewa ta titi aka ga mace tana ta ɗirka rawa, mace tsofai tsofe fa za ka tana kaɗawa, tana ta rawa, tana kada jikinta. Ai shine motsa jikin ai. Wallahi wata tsohuwa da aka nuna mun a wani biki, aka wani ya turo mini ya ce, malam ka duba yadda mata suka halaka suka lalace. Tsohuwa ce, ni na tabbatar wannan ta yi jika da ni wallahi. Duk da ni ɗin ma ba na yau ba ne ba. Wallahi tun da ta fara rawa tana tsaye tsohuwan nan, tana tsaye tana kaɗawa, tana kaɗawa, tana naɗewa, tana naɗewa, tana naɗewa, sai da ta kai har ƙasa. Aka yi ihu, ta daɗa tasowa tana, ni ba zan ma iya rawar ba, ban san ya ake ba wallahi. Tana kaɗa sai haka take, ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta juya nan haka, ta bayan ta ta kaɗa, ta yi haka haka haka, ta daɗa juya nan ɓangaren, kuma ana ɗaukan ta a hoto. Na ce yanzu wannan tsohuwa ran da ta mutu aka binne ta a kabari, ana yaɗa wannan hoto, don Allah jikokinta da tattaɓa kunnenta me za su ce? Me za ta ce wa Allah? Kar ki yadda ki jefa kanki cikin bala'i. Tsofai tsofe da ke, 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, kina zuwa gidan biki kina raye-raye da kaɗe-kaɗe. Nan ba daidai ba ne, kuskure ne. Daman Allah ya faɗa akan masu waƙe-waƙen nan. Allah ya ce waɗannan ashu'ara'u ɗin, mawaƙa ɗin nan, yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Halakakku wanda suka halaka su suke bin mawaƙa. Kina so ki zama halakakkiya? Masu bin makiɗa halakakku gawuna. Allah ya ce ba gaba masu waƙan nan da kaɗe-kaɗe duk inda suka ga dama suke kutsawa, komi faɗa suke, ga shegiyar ƙarya, ai ta ƙarya a faɗi abin da ba haka yake ba. A zo ana yabanki amarya, ana ta faɗan da ba haka ke kin san ƙarya yake yi, amma kina kada kai. A yabe ki, a yabe mijinki, a faɗi abin da ba haka kuke ba. Wataƙila mugun marwaci ne, ana cewa ka fi kowa kyauta, yana murna yana jin daɗi. Sai an yi auren kuma ma ku zo kuna uwa ka ubanka da shi akan kuɗin cefane. Amma na an yi miki waƙa, an yi masa waƙa ya fi kowa kyauta. Ke kuma ana cewa kin fi kowa kyau, wai zabiya wance wance kaza kaza. Dan ma kan dan yanko wani guri ne in je in faɗi sunan wata, amma da na buga misali wallahi. Ke yanzu ke kin yadda kin fi kowa kyau? Wallahi baki kowa ba ki kowa kyau ba. Wai halinki ya fi na kowa, kenan ya fi na uwarki ma gaba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne ba.
To haka sharrin mawaƙa suke. Shi mai waƙa kawai zai yi abu don ya samu kuɗi. Idan mai waƙa ya zo ya ziga kai, ziga kai, ziga ka, sai dai kaga ka zare kana bayarwa kawai. To yau wannan masifa ta yi mana yawa a rayuwarmu, a cikin gidajenmu. Kuma wannan harkar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen nan, wai yau idan ka yi aure, in ma baka gayyato aka yi ba wani auren ma ba, mu dai a Najeriya dai, wallahi na sani an kawo mun fatawa, akwai wacce ta ce ba za a yi auren ba saboda ba a ba da kuɗin da za a kama wannan gurin da za a je a yi kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen nan ba. Sai da saurayi ya gama komai na wahala, kayan aure da komai da komai ya kawo, yana murna za a kai masa yar amaryarsa. Sai ta ce ina maganar kama gida, kama gurin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ina mawaƙi kaza da za a kira? Ya ce ni? Ta ce ƙwarai kuwa. Ta ce ba to lalle ba bikin za ka yi ba, baka shirya ba kenan. Ya ce bai da shi, bai da hali. Wallahi yarinya nan cewa ta ka je sai ka shirya. Ta tattara kayansa ta mayar masa, kuma da uwarta da ubanta da iyayenta, saboda lalacewa. Wai a hana yin aure saboda wannan kaɗe-kaɗen da ba a je aka yi ba, da alfahari da nuna isa. Ku ji tsoron Allah, ku daina goyon bayan shaidanci da shaidana. Kuma kamar yadda malam ya gaya mana, irin wannan abubuwa duke kwashe muku albarka suke. Duk auren da za a yi a zo a keta dokar Allah, a saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah cire albarkar abin yake yi. Ki zo ki aure 'ya'yan su zama miki matsala. Yanzu ba ga 'ya'yan nan ba ana ta haifansu, ɗa ya zo ya sa ka kuka, ɗa ya sa ka baƙin ciki, ɗa baka isa ka ce yayi yayi ba, ɗa baka isa ka hana shi ya hannu ba. An wayi gari yau iyaye tsoron 'ya'ya suke. Wallahi iyaye yawanci tsoron 'ya'ya suke. Tsoro ake ji a musu magana. Yarinya yar firit, yar budurwa, duka yaushe ma ta fara girma, tana wani ƙafafa a gida, sai abin da ta ga dama za ta yi. Baki saki ce kaza ba, ba isa a ce su yi su yi, ba isa a hana su su hannu ba. An talidal amatu rabbataha. Rashin albarka ne. Ta zo ta saba miki, ta ƙi ta biki, kuma ta je gidan miji ya dilata. Wata mata tana sa ‘yarta aiki a gida, tana ƙin yi. Ta ce wallahi sai kin yi, baki mun ba amma za ki je ki yi wani ƙato ai. To ni ɗin in baki bi ni ba, ba za ki shiga aljanna ba. To yau abin da iyaye matan abin da suke kai ke, ‘ya'ya matan abin da suke kai kenan, su saba wa iyayensu, su je su jefa kansu cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya kamata a kiyaye iyaye na mata, ku daina duk abin da zai sa Allah ya fushi da ku. Kuma yawanci da kuke ga wannan matsalolin suna faruwa, Allah kuke sabawa a tarurrukan ku na aure, sai Allah yake jarraban ku, ku zo ku haifi 'ya'ya ƙarfan ƙafa, ko yaro ya zama ɗan shaye-shaye, ko yarinya ki ga 'yar ƙaramar yarinya tana neman maza. Yau ƙananan yara, 'yan ƙanana, yarinya ƙarama 'yar shekara 13, 12, billahi azimu kwana take tana kan wannan wayar. Musamman wanda Allah ya jarrabe su suka ɗauki manya-manyan wayoyi suka ba wa yara, 'yar budurwan nan da ke gani mai 'yar tasowa, in dai ta fara danne dannen waya, to fitina kenan, fitina kenan. Wallahi tallahi ta kwana akan waya, ubanta yana ce yana munshari kwar da daddare, uwarta tana can tana birgima, yarinya tana nan wani yaro ɗaya hana ta bacci. Ƙarfe 3n dare ba su yi bacci ba. Daman maganar sallah asubahi ba ta tashi, ta je makaranta ta yi ta bacci akan kujerar aji. Saboda iya 'ya'yan sun fi ƙarfin ku, waya kuke sai musu. Ki ga yarinya ƙarama budurwa tana riƙe wayar da ubanta bai isa ya riƙe ba. Ki ga yarinya ƙarama tana riƙe wayar da za ta ciyar da uwarta da ubanta shekara guda. Wa ya sai mata? Wani saurayi ne ya sai mata. Duk saurayin da ya ɗauki kuɗi ya sai miki waya mai tsada haka kawai bai aure ki ba, to fa ɗayan biyu ne fa, ko dai, ko dai, ko ba haka ba ne ba ne? Yawwa, ko dai, ko dai, ba ni dai ba za a ji daga bakina ba. Allah shiryar da ku. Kwaɗayayyar mace, daman wani ya ce mun wallahi malam in kana so yau abin da ake lalata mata, 'yan mata, ba abin da ake lalata 'yan mata da shi irin waya. Duk wanda ya ga wata yarinya mai wani rawar kai tana nuna wani yanga, je ka sayo mata waya a kwali. A kwali ka ɗauka ga hadda wahala na wani kaina. A'a, na gode. To ƙarfe 3 ka kira ni, za mu yi hira yau. Eh, Naki na kanki ai, tunda ya kawo miki kayan halaka. A gidanku ba buhun masara, babu buhun shinkafa, amma ya je ya sai miki ne wayar miliyan 1 saboda ya ta hira da ke. Kin isa ne ya sai miki waya mai tsada ya kira ki baki ɗauka ba? Kin isa ya neme ki ƙarfe 2n dare bai same ki ba? Muna da tarihi mai yawan gaske akan lalata 'yan mata da ake akan harkar waya. Wallahi ina ba da shawara ga iyayena mata, kun gan ku ga ku galiba a gabana, in bai zama dole dole larura ba, ku daina ba wa 'yan matan ku waya, sai ya zama ba yadda za a yi. Wacce kuma ta ɗauki waya ta ba wa 'yarta budurwa, to wallahi ta sa ido a kanta. Na farko dai a rinka lura da ita duk dare in za ta kwanta bacci ƙarfe 9 ko da isha'i, ki ce zo ki ajiye ta a falon babanki, kuma ki batta kunne ƙwarai don ki ji waye suke kira cikin dare, kuma a kunna data a batta a kunne, ki sha mamaki. Wata ta ce ta karɓa ta ajiye, 2:30 na dare sai ta ne ƙiririm ƙiririm ƙiririm, tana leƙawa sai ta ga an namiji ne. A yau kenan ba a ɗauka ba. Washe gari maka kira kira, ita yarinya ba a kiranta sai cikin dare. Ɗaya ne daga cikin makamin da kika saya da kanki kika kashe kanki a gidanki. Wallahi ina muku rantsuwa, kun ga wayoyin nan suna halakar da 'yan mata a yau. Ya uwar gida ma ba a bata ba ta halaka da waya, ballanta 'yar karamar yarinya. Me larurar? Sai abin da ya zama dole. Ba zan ce kar a ba su gaba ɗaya ba, akwai abu na dole ba yanda za ka yi, amma a sa ido. Wata uwa ne daman da ta bayar sai ta ce zo ki ajiye. Kowace yarinya ta zo ta ajiye wayar ta nan ƙarfe 9n dare. Ba za a ba da wayar ba sai an je makarantar boko an dawo, sai a ba da wayar, kuma ana ji. Kuma duk kalmar sirri da ake sawa, duk sunan da kika ga ba a rubuta shi sosai ya fito ba, an sa wani KDC, ki ce buɗe shi in gani, dan na ki kira ƙiririm ƙirim, da kin ji muryar wani ƙato ne sai ki ce wallahi sai kin yi bayani waye shi. Kuma suna da dabara yanzu, WhatsApp da ake yi fa, WhatsApp ɗin nan idan kika buɗe kika sa sunan wani, ba lallai kika sunan shi ba. Akwai dabarar da suke, sai dai a duba status. In an ga sunansa a status kuke cewa ko a status ɗin an gan shi, to in an danna kan status ɗin, to shine za a ga maganganun sirri da ake da shi. To shi ɗin ma shaiɗanun mata shakiyai yau suna da wani kalmar sirri, in ka danna za ka buɗe, sai a ce ba za ka iya shiga ba sai ka faɗi wani kalma na sirri. Da haka in kin karɓi wayan ma, in dai baki takura ta baki kalmomin da ake buɗe wasu wuraren ba, wallahi tallahi haka za ki gani ba za ki iya buɗewa ba. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin halakar 'ya'ya mata a yau, wayoyi wayoyi, wanda wannan lakca ce mai zaman kanta. Bini bini ni mamakin da nake aka rama kallon ni wai bari in tambaye ka, ka san wannan wa'azin billahi azimu da maza ne muka kawo ba za ka ga wannan wayoyi masu tsada ba. Nokia Nokia za gani ta 3,000 3,000, ƴan ƙananan nan zuwa gani. Amma yanzu da yake lakcan mata ne, duba wasu wayoyi. Ni yanzu nan wata waya ma ina ganin waya ta mai tsada ne, har sai da na ɗan taɓa ta sai na ga ta ma ninninka tawa. Kuma wata 'yar yarinya ne na ga tana kawo wayoyin nan. Duk 'yan matan nan ga suna gaba na, manyan wayoyi ne da su. A ina kuke samu? Allahu a'lam. Dan Allah ku rufa mana asiri, ku tsare budurcinku, ku tsare mutuncinku, ku je gidan miji lami lafiya kafin ku je ku lalata mutuncinku. Dan Allah ku taimake mu. Kuna tare da ni ko? Ga rashin kunya idan an zo taron biki, a yi kiɗa a yi rawa. To ai yanzu malam ban sani ba ko a nan Gazawa kuna yi, mu dai a Najeriya ana yi. Kun san mu Najeriya akwai albarka, duk yadda ka zo akwai alheri ma akwai. Idan an zo biki za a gayyato daman da maza da mata ne wannan, maza su zo mata su zo, ba lalle ma a bambanta kujerun zaman ba. Masu ɗan kamewa su ne suke cewa nan ɓangaren maza nan ɓangaren mata, masu ɗan kamewa. Amma su ma fa in kiɗa ya yi kiɗa to fa haɗewa ake yi. Dan akwai lokacin da za a saki kiɗa malam ɗakin taron nan za ka ji zagagab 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 zagawa zagab zagawa zagab zaga, ai ta kaɗawa, wala sai ga an tashi ana haɗuwa. To abin da ake shine akwai wani MC yake ce da shi sai ya tashi, to jama'a a saurara, yanzu za a saka kiɗan uwar amarya.
Uwar amarya sai an mata kiɗa nata. Za ki ga hajiya ga ciwon ƙafa, ga larura, tsofai tsofai da ita, haka za a zo da ita wai an saka kiɗan uwar amarya. Haka za ki ga tsohuwan nan ta taho tana kaɗawa, ita ma an mata, ana ihu, ana ɗaukan hoto. Jama'a, za a sa kiɗan uban amarya, shi ma ya zo a masa nasa. Sawwala lahum shaytanu a'malahum wallahi. Bayan wannan sai a ce ina uban ango, shi ma ya zo. Ina uwar ango, ita ma ta zo. Da uban ango da uban amarya, da uwar ango da uwar amarya duk suna gurin. To sai kuma a zo a ce za a sa kiɗan amarya. Kiɗan amarya, haka amaryan nan za ta taho tsirara. Tsirara. Na faɗa ɗin na ga ana hararata. Tsirara. Tsirara. Komai nata za gani a waje. Wallahi wani bikin abun ba, ni ba zan iya faɗan wannan abun ba. Kawai ni dai na san kun san me nake nufi. Yarinya ƙarama malam, in ka ga yadda take karya rawa, kowa ya koya mata? Shi kuma angon yana nan. Mu dai a Najeriya ne yadda za gani daidai gwargwado har yanzu ba a lalacewa. To shi kuma angon za ga ya taho da babban rigarsa kamar irin ta Dr. Abdulkadir Kazaure. Wallahi tallahi. Rawanin ne dai ba lalle ya saka ba, amma dai da babban riga ta sha aiki. To za ki ga angon da sutura ta musulunci da hularsa ya karya. To haka zai zo yana baza babban riga, yana kaɗawa tana kaɗawa, yana kaɗawa tana kaɗawa. Kin san daga ƙarshe sai su zo su rungume juna a gaban uwarsa, a gaban ubansa, a gaban uwarta, a gaban ubanta. Yanzu wannan wani irin rashin kunya ne wannan? Wani irin rashin imani ne wannan? Wannan wani irin rashin tarbiyya ne? To wannan ma bai isa ba. Wani har mangaran kan yarinya yake, ya mangari kansa, ya buɗe bakinsa ya sumbance ta a gaban duniya ana kallo. Saboda shakiyai ne, jikokin marasa mutunci. Kuma ana kallo ana ɗauka hoto. Gashi nan duk a wayoyin kuna gani. Kuma yanzu wanda suka yi wannan, wasu ce wai suna so su samu ɗan da zai ringa zuwa islamiyya da wuri. Tun da na fara zancen nan, na ga wata wallahi haushi na take ji, alama harara ta take ta. Ana tana turbunewa. Allah baki haƙuri. Bari in bar shi haka dan kada in zo in ji an ce kaza, kaza, kaza. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. In dai akan harkar kaɗe-kaɗe da biki-biki ne, labarin ku bai da daɗi kwata-kwata. Saka kaya shaffaf. Me kaya shaffaf? Kayan tsiraici. Kana ganin alamar bireziyan jikinta in mata saka bireziyar. Akwai wanda ma ɗan yadi kawai ake sake shi. Akwai wanda ta sako hatta wandonta na ciki ana gani. Wani siket ta sa wai air condition. Ana shan saboda shedaniya ce ita. Kuna jin ba a san abin da kuke ba ne? To yaya yarinyar da take wannan abun za ta yi tsammanin wani alheri a cikin lamarin rayuwarta? An gaya muku gaskiya, ku bi kawai ku gyara. In ba ku gyara ba, in dai namijin wannan zamanin ne, ki je ki saba Allah, za ki shiga gidansa ki hannu kurkusu. Wallahi sai kun gama iskancin da za ku yi a bikin, ya zo a gabanki yana video call da wata 'yar iskar yarinya. Hello? Da wa yake yi? Da budurwa. Wata ta ce, "Malam, wulaƙancin da mai gidana yake min ya ishe ni haka." Na ce, "Yi haƙuri, karki kuka. Me ya haɗa ku?" "Malam, a gabana zai rinka kiran 'yan mata." Na ce, "Wane irin 'yan mata?" "'Yan matansa mana." Na ce, "Ke ba matarsa ba ce?" Na ce, "Ki je ki caɓa kwalliya da ado irin wanda 'yan matan suke yi. In ya zo yana yi sai ki, sai ya ganki sai ya ji daɗi. Wataƙila in ya ga kin yi kwalliya sai ya kalle ki." Wulaƙancin da maza suke yi wa mata, wallahi babu labari. Wani fa idan yana so ya bacci mai kyau, kin san me? Sai ya kira matarsa ta banza a waje ta gaya masa magana mai daɗi. Ke kuma kina nan an ɗaura aurenki da salatin Annabi, amma ba zaman lafiya. Saboda kun cakuɗa kashi da kashin awaki da kashin mutane da waye a ciki, ba dole a ji wari ba. Mazajen ku ba sa jin daɗin ku, kuma ba kwa jin daɗin su.
Ga ki da kyau, ga ki da yarinta, ga ki da kaza, ga ki da kaza, amma Allah ya jarrabi mijinki yana nan yana bin matan banza a waya. Me ya faru? Saboda an samu khalal, an samu mushkila, an saba wa Allah a cikin tsarin. Ina tausaya wa macen da mijinta baya yi da ita, baya ganin kwalliyan ke yaba, baki iya ba. Wani fatoci cewa ta yi, wai kawai wata sai ta kira shi wata rana, ta ci abinci kuwa? Ya ce yana kallon ta yana tsoro kamar ya bada amsa kamar kai ba. Ta ce waye? Ashe wata budurwarsa ce, wai karfa ya yadda ya kwanta bai ci abinci ba. Ta baka maganin ka ko ka sha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan? Wannan fa yarinyar kawai da yake tsiya da ita a waje, wai ita ai ita take son sa ai. Ke yanzu da aka yi auren ke ba kya son sa, magani ma ba kya bashi. Da sassafe ita za ta tashe shi daga bacci. Ka yi breakfast? Ka karya an kawo maka karinka? To wannan bai isa ba. Wallahi akwai matar da ta ce mini idan mai gidanta zai dawo haka a buɗin mota yake zuwa da kula-kula na abinci. Kin san wata masa? Yarinyar da yake tsiya da ita, ita take masa abinci, ya taho da shi har gida ya zo ya ci. Na ce lalle mijin nan naki ya rena ki, iya reni ya gama rena ki. Na ce na ziga ta sosai a lokacin wallahi. Na ce wallahi ni inni ne wallahi ba zan yadda ba ka zo min da abincin wata shakiya. Dan Allah ya haramta ashar ne da ina mata ashar ma wannan yarinyar. Wai ya ɗauko abincin wata, wai ya zo ya zauna ya ci, ya ci da filar da komai, ya mayar but, ya mayar mata. Yaran su su zo suna neman suɗi yana ba su ƙashi. Waye ta yi masa abincin? Matar banza a waje. Wannan renin ya isa, kuma bai kamata ki bari ba. Ya ce wallahi ba za a ci abincin nan a gidan nan ba wallahi. Kuma wallahi ka gaya mata zan yi sammako a gidansu gobe, da ita da tukunyar da take dafa abincin ma sai kun ga kun sa na sa dattijon nan sai dariya yake ta yi saboda ya ji abubuwan naku, sai dai Allah shiryar da ku. Malam ku fatsai da ni in lokaci yayi, ka san abin nasu da yawa. Yawwa, in lokaci yayi ku tsaye da ni. Da haka akwai alfahari ga shafa turare. Malam ka zo an zo tafiya gidan biki, in ka ji wani turare ya buga gum kana shaƙa, to wata mace ce za ta tafi gidan aure. Yau mata suna saka turaren da mijinsu ma bai sa ba, ko ta je ta nemo turaren mijinta mai tsada ta riƙa sawa. In ka nemi turarenka mai tsada a gidanka, ka duba ka duba baka gan shi ba, wallahi ka je durowar matarka ba mamaki yana ƙarƙashin zannuwa da gyalaluwa an soke shi, in za a tafi gidan biki take shafa shi. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, ayyu mamra'atin istatarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk matar da ta fesa turare ta fita daga gidan mijinta don a ji ƙanshinta, kin fesa turare don a ji ƙanshinki kika bar gidan mijinki, annabi ya ce ke mazinaciya ce. Ashe ana yin zina ko ba a samu contact da haɗuwa da namiji ba. Fesa turare mai ƙanshi kurin ki fita kina yaɗawa a duniya ana jinki zina ne. Duka wannan ana cikin abubuwan da ake ta yi waɗanda ba su da kyau. Ga keɓanta da maza, ki ga mace ko yarinya budurwa ko mata aure a ta keɓanta da mazan da bai Allah bai halatta ba. Ban sani ba nan Nijar ko kuna ana yin bikin ana haɗuwa da maza da mata, ni dai ban sani ba, amma ni dai ina ba da labari akan abin da na sani. Ana yi ko? To yanzu daidai ne dan Allah mata 'yan Islamiyya, mata masu zuwa masallaci lakta, ku da ya kamata ku yaɗa mana alheri, ku yaƙi wannan bala'i. A ta keɓanta ki ga wancan ta tsaya da wani, wancan ta tsaya da wani, wancan ta tsaya da wani, kamar Allah ya halatta musu, sun manta mala'ikun Allah suna kallon su. Duk abin da kika yi sai yarki ta yi, duk tsiyar da kika shuka wallahi cikin girba. Bakin ciki ma ya ishe ki, zaman talauci da zaman rashi da bacin ran miji, ya yi ta miki wulakanci yana tozarta ki, ya ci mutuncinki, ki koma gida iyayenki su je ce mu ba mu da inda za mu ajiye ki, ki tafi ki je ki haƙuri, a sallamo ki babu ɗakin da za ki zauna a gida. Kuma ga saɓon Allah, ku gyara.
Ga ɗaukan hotuna a taswir, papapas papapas, kowa ta buɗe baki ta cire hijabi ta ɗau hoto. Hijabi dama Allah ji kansa, wallahi iyayena mata yau saboda shakiyancin wasu matan akwai gidan bikin da ba a zuwa da hijabi. Yanzu malam ya ta mana magana akan muhimmancin saka hijabi, amma wallahi akwai gidan bikin da ku ɗin kun fi ni sani, ku ɗin ga kunan ko hijabi ba kwa sawa. Dan me ba a ma shiga da hijabi wurin? Wata yarinya ta ce min ta je wani taro irin wannan gidan bikin, sai ta tarar da wani katon kwando a ƙofar mashigar wurin. Mai gadin yana cewa ina ƙara ganin ki da hijabi, ya ce ke cire. In kina so kina jin kiɗa yana tasowa ana raba abin duniya a ciki ana harka, kina so ki shiga sai dai ki zare hijabin ki cire shi ki sa shi a kwando ki je ki shiga haka, kowa ta bayyana abin da Allah ya hore mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a taho da wani gele na munafurci, munafikin gele, wai shi wai raka ni jahannama, raka ta jahannama kai zance. Haka ake yafa shi na fitina, daman baya zama, in an jefa shi sai ya faɗo, sai nan ya buɗe. Kullum haka ana jefawa yana faɗowa, ana jefawa yana faɗowa, saboda daman ba so ake ya rufe ba, so ake ya bayyana. Ga fidda gashi da fidda tsiraici, mata su fidda kansu, su fidda gashinsu. Amarya ta fitar, ƙawaye yawanci 'yan mata masu ɗan ƙoƙarin shine za a sa ɗan ɗan kwalin a yi haka, ɗan nan ɗin nan ya fito, an ɗan yi wasu 'yan kitso masu 'yan sirira, 'yan ƙanana masu tada hankalin maza. Za a cuci maza kenan, Allah ya isa. Ku daina. Allah yana ki je ki wa mijinki mana. Ai Allah wadaran macen da za ta zo ta ita yi kwalliya wa mijinta tana yi a waje. Shirme. To duka irin wannan abubuwan duk kuna yi. A ɗauki hoto da mijin da ba naki ba. Ki ɗauki hoto da mijin wata. Ki ɗauki hoto da kaza da saurayin wata. Wata ta je ta gano wani, daga tun da ta gano shi hankalinta ya koma kansa, tana neman ta kashe aurenta ta aure shi. Saboda ku mata farauni ne da ku. Yanzu mace fa kawai tana iya ganin mutum bata san shi ba, bata san ya status ɗin shi yake, ya yake, ya yake ba, kawai sai ce tana son shi. Kuma ta wulaƙanci wa mijinta saboda ya rabu da ita ya aure shi. Hira akwai wanda kawai ita so take kawai ta kira waya kawai ta hira da namiji kurin, ta ji daɗin muryarsa, ta ɗan gaya masa. Kai akwai jarababbu a cikin ku waɗanda in ba a ji muryar ba ma za a tura wata 'yar kalma. In an tura kalma ko gani ta ya duba ya gani ya ta yi good good ɗin nan, to ita alhamdulillah ai ya riga ya gani. Ni dai Allah ya sani ina ta karantawa a cikin abin da aka rubuta a littafi dangane da fitinar zamani da iyaye mata. Sun turo ka ko? Sun aiko ka ko? Sun turo ka sun ce a dakata ko? To Allah ya sauke. Kafin ka ga fitina irin ta wannan zamani wallahi za ka daɗe. Abin ya wuce dukkan ainihin wato tunanin ɗan adam. Allah kiyaye. Ga kamanceceniya da maza. Wata ɗirkewa take sosai ta saka wando irin na namiji, ta ɗame jikinta. Manzo Allah ce la'ana Allahu al-mutashabbihati minan nisa'i birrijali wa la'ana Allahu al-mutashabbihina minar rijali bin nisa. Allah ya tsine wa mata masu kama da maza. Duk macen da ta saka sutura ta yi kamanceceniya da namiji tsinanniya ce, in ji annabi Muhammadu. Haka duk namijin da ya mai da kansa ɗan daudu, ya mai da kansa mace, yana saka kaya irin na mata, yana gantsara irin ta mata, shi ma tsinanne ne. To a irin taron bukukuwan nan ba abin da ba kwa yi. Ga wulaƙanci da izgilanci ga wacce ta saka hijabi ko ta sako niƙabi, sai ga ana mata wulaƙanci. Ga 'yan matan banza masu koyar da maɗigo a gidajen biki. Duk wannan a gidajen biki ake malam. Ba wai kiɗa kaɗai da rawa, 'yan mata masu koyar da maɗigo. Me maɗigo? Mace ta nemi 'yar uwarta. Yanzu yana cikin bala'i da masifar da ke yaɗuwa shine mace ta rinƙa neman 'yar uwarta mace. Ƙawance na rashin mutunci. Ki ga yarinya budurwa tana ƙawance da mace mai shekara 35, ita kuma shekara ta 17. Wai ƙawarta ce. Kin san me suke haɗuwa suke yi? Ki ga matar aure tana da wata ƙawarta ba ta iya yini ba ta yi mata magana ba, su haɗu.
Suna tsiya. Duk abin da namiji yake yi yau da mace, abin da namiji yake da mace na lalata, yau mace tana yi da 'yar uwarta mace. Kamar yadda yau namiji yana yi da ɗan uwansa namiji luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Haka mata yau mace ta nemi 'yar uwarta mace. Kuma da akwai alamominsu: yawan wasanni. Duk macen da kika kuna tarayya tana sa hannu tana taba miki wuraren da bai kamata taba miki ba da sunan wasa, to shedaniya ce, yar maɗigo ce. Tana taba miki wasu wuraren da is private. In an ce private, wuri ne bai kamata a taba miki ba. Wurin da namiji yake taba wa mace ta ji sha'awa, to sai tana taba miki. Ko bini bini da abu ya faru sai ta rungume ki. A'a, a'a, akwai na ƙauna na ƙawance, amma in yayi yawa to fitina ne. Ko ta rinka kawo miki kayan bacci kullum. In za ta kawo miki kyauta, to kayan bacci za ta kawo miki, sleeping dress. Kayan baccin kuma sai ta ce ki gwada a gabanta, ta sa ki kwaɓe ki gwada a gabanta, ta ganki, ta miki hoto. Kai, lalacewar ku yau mata ta kai ga wai ki yadda wai ƙawarki ta sa ki tsirara, ki cire hijabin ki, tana ɗaukan hoton ki tana, "A'a, ma kin yi kyau, kin yi kyau." Wata ran ki ga hoton ki a status ɗin wasu wallahi. Wata ran ki ga hoton ki a Facebook. Tana zuwa ta ɗauka ne ta tura maza a biya ta kuɗi. Kin bayyana tsiraici. Da wadda ba ta da wayo, wai ta rinka ɗaukan hotonta tana tura wa ƙawaye bini bini, ai ƙawata ce, za ki mamaki. Kuma wani hoton ma fa bai kamata a bayyana shi ba, dan akwai abubuwan da an ɗauke su bai kamata wani a duniya gani ba in ba mijinki ba. Kuna shirme, kuna barna, kuna abubuwan da kuna gajeren tunani. Mace wai ta mai da wannan wayar wai komai a ciki za ta sa, sai wayar ta bata, sai wani ya tsinta, sai ya je danna wani abu, sai ya buɗe ta, sai ya ga duk hotunan ki gaba ɗaya. Ko kuma an sai da wayar, kin manta baki goge wani hoton ba, wanda ya sai wayar ya je ya ga hotuna. Har miji ma da ake yin tsirara a ɗauki hoton kai a tura miji, a wannan zamanin akwai haɗari wallahi. Kin san me haɗarin? Wataƙila abokanan su buɗe wayarsa bai sani ba. Wataƙila manyan 'ya'yan su karɓa, za su sa masa kati ko za su sa masa data. Kin je kina ta ɗaukan hoton kanki kina tura mijinki wai soyayya wai. Wataƙila wayarsa ta lalace, an kai ta wajen mai gyara, ya buɗe far duk ya ga tsiraicinki. In yana so ya gani ya zo gida. Wallahi malam, mutanen nan sun tsokano abubuwa masu muhimmanci, kuma gashi ba lokaci. Haƙura malam, ni da na ga ka zauna a nan, ai na ɗauka za ka min ceto. Da aka aiko takardar na ɗauka za ka ce a dakatar da ita. To Allah ya saka da alkhairi. Akwai dan uwa Malam Yusuf, na san zai taliki, kuma akwai yan tambayi, ga kuma lokaci yayi. To bari da ku yi haƙuri. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah muku albarka. Dan Allah matan garin Zagawa, Zagawa, Gazawa, yawwa Gazawa, don Allah duk abin da na muku ba ku ji daɗi ba, don Allah ku yi haƙuri. Wallahi ni ban san kowa ba a cikin ku, Allah ya sani wa'azina na zo ne, amma dai da Abdulkadir ya ɗan zuzzuga ni kafin a hawo kujera, ya zuzzuga ni ya ce to kar ka musu da wasa. To Allah ya muku albarka, Allah ya sa duk abin da na faɗa ku yi aiki da shi, kuma abin da ne na kuskure a cikin maganganuna, Ubangiji Allah kai ya sa shi a cikin kunnuwanku, ballantana ku yi aiki da shi. Kuma Allah ya sa ku zama abin buga misali a ƙasar Nijar gaba ɗaya wajen samar da sutura mai kyau da kuma biki mai tsafta na musulunci don a samu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah haɗa mu da alkhairinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amfani da shi insha Allah. Musan ba tambaye muke fara ko sai ya To ba matsala.
gama taliki sai.
Da haka kenan ba tare ɓata lokaci za mu kira malaminmu Malam Yusuf ya ɗan yi mana ta'aliki akan wannan maudu'ai guda biyu, ko da dai na 'yan mintuttuka ne kaɗan insha Allah, sai mu amsa tambayoyi, sannan sai a rufe da addu'a insha Allah. To malam, faddal.
Bismillah.
لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله، الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ku yi haƙuri, kun ga na ta yawanta karanta alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Fil haƙiƙa, da na duba mutanen da suke gabanmu a yanzu haliyan, sai na tuna jiya wani dattijon arziki yake bani labari, ana ce mai Alhaji Rabe Dan Calwa. Jiya da dare mun zamna da shi, yana bani labarin sunna. Na yi muƙarana maganan da ya yi da maganan da ɗan uwa malaminmu Dr. Abdulkadir ya faɗa mini ɗazu qabla qalil kafin mu iso ana. Wato shi dattijon Alhaji Rabe Dan Caduwa yana bani labari shekara 40 da ya huce, yake gaya mana kan cewa a lokacin idan matansu sun je Damagaram ko Agadez, wanda suke sa hijabi a cikinsu za a ta jifansu ne, za a ta dukansu ne, sai da tsaro suke. Da zu kafin mu zo karatu muna fira da Dr. Mala Abdulkadir, sai yake ce min yanzu ai an iso mustawan da yanzu yarinyan da bata haddace Qur'ani ma za a gani wa zai neme ta. Sai nake yin muƙarana tsakanin wancan lokaci da yanzu. Shi yasa da ni kalle ku yanzu sai ni ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwama muna wannan ni'ma ila qiyami sa'a. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda Hausawa suka ce ba a rawa bayan min bayan gwani. To wannan ba rawa ba ne ba, wannan malamanmu ne, iyayenmu ne, shugabanninmu ne, sun zo sun yi wa'azi. Bai cancanta a ce mu da muke ƙananan almajiransu mu zo mu yi magana bayansu. Sai dai da'iman abin da muke cewa shine, wato shi ɗalibi idan ya samu umarni daga wajen malaminsa, yadda wani malaminmu yake gaya mana, Abu Ishaq al-Huwaini, yana ce mana kan cewa innama ta'a, bi ma'ana at-ta'a huwa al-imtithal. Biyayya shine, ko kuma tawadu shine ka biyayya ga malaminka. Saboda haka idan kun lura, malamanmu sun yi tarkizi akan abin da yake ta'alluqi da mata. Dr. Malam Abdulkadir ya yi magana abin da yake ta'alluqi na farko da sitra, bi ma'ana mace ta sitirta kanta. Sannan kuma ya yi magana na biyu shine abin da yake ta'alluqi da mace ta zamanto ta zamna a ɗakin mijinta ko kuma ta zamna a gida. Al'aslu fil mar'a an tabqa fil bait, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Abinda aka san mace da ita shine ta zamna a gidan mijinta ko kuma ta zamna a gidansu. Mace ba za ta fita ta je wani wuri ba in ba darura ba. Wannan shine ƙa'idar musulunci. Wato abinda nake so ku yi tarkizi akan wannan abun shine, duk wanda yake neman sa'ada, duk wanda yake neman rabauta, duk wanda yake neman tsira duniya da lahira, zai nemo tsira duniya da lahira ne wajen abubuwa biyu. Menene Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fada? Menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi? Ka yi ƙoƙari ka san wannan abubuwa biyu, sai ka yi ƙoƙari ka kwatanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falahu. Ala al-aqalli Kamar yadda kuka ji malam ya muna bayani game da matan manzo sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma da kuke a gabanmu za ku iya kwatanta da wannan mutane saboda ku samu rabauta duniya da lahira. Abinda zan rufe da shi, ku yi haƙuri saboda duba da yanayin lokaci, game da zamantakewa na aure, ya kamata kowa a cikinku ya san abin da mijinsa yake so. Kowa a cikinku ya san abin da mijin yake so. Wannan yana ba da fa'ida sosai wajen zamantakewa aure. Abin da nake nufi shine, ka duba abubuwan da namiji yake so, ko kuma in ce mijinki yake so, sai ki ƙoƙari ki imtisali da wannan. Kamar yadda ana bukatan shi ma namiji ya yi ƙoƙari ya san cewa abin da matansa take so. Misali zan muku yadda malamai suke fara cikin yani alhayat az-zawjiyya, abin da yake ta'alluqi game da kallo ko kuma alhaya yawmiyya. Malamai sun ittifaqi, sun karrara kan cewa ita mace yadda aka halicce ta, wato tana so ne a riƙa kallanta. Kuna gane? Abinda mace take so, tana buƙata ne a riƙa kallanta. Shi kuma namiji yana so ne yayi kallo. Bimana mut'atul mar'a fi an yanzura ar-rajulu ilaiha, wa mut'atu ar-rajul an yanzura ar-rajulu ila al-mar'a. Wannan nuktan abin da za shi gane a nan shine, kamar yadda malam ya faɗa yanzu kenan, wani irin shiri za ki yi wa kanki saboda idan namiji ya kalle ki, ko kuma in ce idan mijinki ya kalle ki, zai ji daɗi ba tare da yana tare da ki kuma yana waya da wasu mata. Wallahi wannan galiban abin da yake janyo haka shine rashin kula da kai. Abin da yake janyo haka shine rashin girmamawa kai. Saboda haka ku lura wannan sosai. Akwai abin da kuma shi ɗabi'a ce, wannan dole sai mutum ya koya. Malamai suna faɗa shi cikin sa'adatu zawjiyya. Ɗabi'a ce ta mar'a, bima hali ne na nisa, na mata. Shine ya kamata namiji ya kalla, ya karante halin mace. Abinda nake nufi haka shine, shi namiji al'asli shi shine abin da yake buƙata gaggawa, yalla ki shirya mu tafi, mu tafi. To yana bukatan irin yadda shi zai sauri ya doki waya, ya kunna mota, ya haka, yana bukatan ita kuma matan nan su irin haka. Wannan kuma fil haqiqa rashin fiqhu ne, rashin fiqhu ne. Saboda su mata, Qur'ani yake muna walaysa dhakaru kal unsa. Kuskure ne namiji ya zamanto yana da shidda wajen matan, ki sauri, ki kaza. Ko a tafiya ma sai ya yi ƙoƙari a ce ta riƙa yin tafiya irin nasa in za ta kina ta bata mana lokaci. Ba haka ba ne ba. Abin da ya kamata shine namiji ya karanta hali na mata. Ita mace asalinta qawarir ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana rifqan bil qawarir. Sai mu zo akasi, shi kuma namiji, ita mace abin da ta saba shine ta ba da umarni a yi, tunda ita in an ba ta umarni za ta yi, ita kuma tana so in ta yi umarni kuma a yi. To nan kuma ana samu akasa. Shi namiji asali ko babansa ne ko mamansa ne, idan kullum zai riƙa ba shi umarni, zai ji wani abu a zuciyarsa. Wato abin da nake so ku fahimta kenan game da maza. Saboda haka kar ki sa wa ranci ko ki sa wa kanki za ki riƙa ba mijinki umarni ala tul. Kamar yadda ce in aka ba ki umarni za ki je ki, ma'ziratan, ce in aka ba ki umarni za ki je ki. Shi namiji afwan sarki ne, ko me za a bashi sai dai a ce dan Allah ka yi haƙuri, zan iya samu kaza. Shi kuma in zai gaya miki, zai gaya miki kin ce ki min kaza. To inda ana samun akasi, idan yana fahimta a cikin magungunan naci babu girmamawa, ko kuma kina bashi umarni ne mubasharatan, ana samun mushkila a nan.
Saboda haka wannan abubuwa yana cikin abubuwan da ya kamata a lura da shi sosai. Abu na ƙarshe shine har yanzu dai maganar da malam yayi, abin da yake ta'alluqi da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk wanda yake so mafita a duniyan nan, yana so ya samu rabauta a lahira, dole sai ya daina sabon Allah. Bi ma'ana abin da nake so in ce muku shine mutum ya zamanto mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin littafinsa, ya ce mana: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In tattaqullah yaj'al lakum furqana. Kenan mafitan da za mu samu idan muna neman mafita shine mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wa alaniya. Mu ji tsoron Allah duk inda muke. Abun kumya, abun takaici, wannan wa'azin da muka je a bakin malaman namu, bayan mu gama wannan wa'azi sai a samu ɗaya daga cikin matayen nan, malam, mutum ya koma gefe ko kuma ta koma gefe ta buɗe waya tana kalla abubuwan da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk macen da ta gina rayuwanta akan haka, tsakaninta da rabauta akwai tazara. Amma duk macen da ta gina rayuwanta akan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah subhanahu wa ta'ala za ta samu rabo. Saboda haka a ji tsoron Allah cikin gida, a ji tsoron Allah a cikin makarantu, a ji tsoron Allah a cikin kasuwanni. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallahu khair. Dan dangin ku, dan cikin ku, kuma alhamdulillah ya san halin ku daidai gwargwado, ya ba da gudunmawa. Allah ya ba da lada, Allah ya sa albarka. Dr. Abdulkadir, sai ka matso, akwai tambayoyi da don wasu kai ake nufi da tambayoyi. In ka karanta ni tawa zan karɓa, tasa kuma zan miƙa masa.
Malam gudu zai To shi kenan insha Allah.
Yawwa.
To Allah kenan sai a karɓa. Mai tambaya ta farko tana cewa, malam, ai an yi magana akan kiɗe-kiɗe. To wasu sukan ce ai kiɗa radiyo so ɗaya ai ba komi ba ne tunda so ɗaya ne.
Wannan maganar ba haka ba ce. Shi sabon Allah da kuke gani ba a cewa a yi sau ɗaya ba komai ba ne. A'a. Idza aznabta dhanban fala tanzur ila sigharihi wanzur ila man asait. Idan za ka aikata zunubi, kar ka duba ƙarancin zunubin, ka duba wanda kake sabawa. Da ɗaya da biyu duk laifi ne, sai dai kawai idan mutum ya ji sau ɗaya ne ya tuna Allah ya daina, wannan kuma Allah zai masa afuwa. Allah ganar da mu. Na'am.
Amin, insha Allah. Wannan kuma ita ma ta ce misali kama macen da ta huta ba tare da izinin mijinta ba, wurin kusa ne haka, da gaugawa ta huto ba tare da izinin shi, me hukuncin ta? Shaf shaf kenan.
Wannan gaskiya kuskure ne mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba, sai idan da larura. Yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa shine kar ta fita sai da izininsa. Dole ne ki tambaye shi izini. Sai dai izinin nan kala biyu ne, akwai izini mutlaq, akwai izini muqayyad. Izini mutlaq shine ya baki dama duk abin da ya taso saboda yanayi na larura za ki iya fita ko da baya nan, saboda in an neme shi ba za a same shi ba idan wajen ya dace. To wannan idan wani abu ya taso ya riga ya baki izini sai ki je. Amma idan bai baki izini sakakke ba, ya ce dole sai kin tambaye shi, to ki ƙoƙari ki dinga tambaye sa din. Kar ki ci ai nan wajen kusa ne, ba daidai ba ne. Dole ne sai kin nemi izini za ki fita daga gidan mijinki. Allah ya sa mu dace.
Yau tambaya ta gaba malam, wannan ta ce suna tare da mijinta sun kai shekara 7 ba su kwanta ba su shimfiɗa guda ba.
Subhanallah.
Eh, sannan kuma yanzu dai rabon shi da ya kusance ta wajen wata 9. To shine ta tambaya me hukuncin zama auren sa. An tambaye shi baya da lahiya, ya ce lahiyar shi lau.
To ita ta kusance shi?
Ita ma bata kusance shi.
A to masu laifi biyu ne kenan. Ta guje shi, ya guje ta. Na farko dai akwai auren dan namiji ya shekara 9, shekara 10, shekara kaza, wani uzuri, wani dalili yasa Baya kusantan matarsa a shimfiɗa, to wannan laifi ne, kuskure ne, amma baya kashe auren. Na biyu shine idan har namiji ya ƙaurace wa matarsa, to ita ta yi haƙuri, ita ta bi shi ta ji meye uzurinsa. Matsalar ku girman kai ne da ku. Shi watakila yana da mata biyu, ke ko mijinki ɗaya. Yana da inda yake zuwa biya buƙatarsa, ke kuma baki da shi. Yanzu akwai kes ɗin da aka kawo min, shekarar ta 4 rabonta da mijin. Tana ta bala'i, tana faɗa ya ƙaurace mata. Ya ce eh, ya ƙaurace mata shekara 4. Ya ce akwai sauran shekaru ma suna zuwa ba a gama ba tukunna. Me ya faru? Ya ce ba wani abu, kawai tsabar girman kai ne da ita. Ya ce ita kullum a duniya, ya ce da 'ya'yana da mutunci na ana gaishe ni a waje, ana girmama ni, wai sai na zo ina lallaɓa ta, wai sai ya zo yana rarrashinta, yana lallaɓa ta, yana 'yan kame-kame, yana 'yan maganganu, yana kaza kaza. Wata ran ta rufe ƙofa, in ya ƙwanƙwasa, waye? Ni na yi bacci, don Allah kakka dame ni. Ya ce na ga tana mun mulki da sarauta. Ya ce tun da na ja mata layi na zubar da ita shekara 4, ya ce da sauran shekaru ma in bata gyara ba. Wulaƙanci, akwai mata masu wulaƙanci. Da haka ku gyara halinku, ba ku da kirki kuma. Idan an yi wa miji wani abu ransa ya ɓaci, ba damuwa ba ne. Wannan buƙatar kina buƙata, yana buƙata. Da ki je ki barna ko ki je kina bin wasu mazafa. Yanzu akwai matar da ta zo take ce min ita fa wallahi in fa ba a gyara ba fa za ta nemi maza. Na ce a'a, ni dai ba a gabana ba zan ba da wannan fatawa. Haƙuri za ki yi, ki je a lallaba a san yadda za a yi a sulhunta. Allah gyara mana. Na'am.
To, malam, wannan take tambaya, ita ce malama ce ta makaranta boko haka. Shin ya halatta in ta zo wajen karantarwa ta fidda hijabinta ta ci gaba da karantarwa gaban yara? Sannan kuma in mijinta ya yi laifi, yana da kyau kamar ya halatta ta mishi wa'azi?
A tambaya ta farko shine ya isa ita mace ba ta cire hijabinta matuƙar a wajen akwai maza waɗanda ba muharramanta ba. Mana idan waɗanda take karantarwa yara ne, akwai wanda ya balaga ko wanda ya kai matsayin balaga, bai halatta ta ajiye ta cire hijabinta ba. Dole ne ta rufe jikinta a gaban waɗannan ɗalibai. Amma idan duk mata ne gaba ɗaya kuma ba wani namiji da zai iya leƙowa ya gansu ana zafi, idan ta cire hijabinta ba laifi ba ne. Amma idan akwai maza waɗanda ba muharramanta ba kuma sun balaga, to harama ne ta cire hijabinta idan tana karantarwa. Abu na biyu kuma, ya halatta ki wa mijinki wa'azi, sai dai za a yi wa miji wa'azi a yi masa da wani usulubi mai kyau. Kar ki je wajen wa'azin nan kuma wata fitina ko wani tashin hankali ta faru. Saboda waɗansu mazajen su ma kamar yadda malam ya faɗa kuna da girman kai, waɗansu mazajen ma gaskiya suna da girman kai. Waɗansu ba sa karɓar gaskiya. Zai ga cewa matarsa ce, dan me za ta yi masa zai ai bata isa ba. Amma idan kin fahimci yadda yake, ai wanda ya fi dacewa ki wa wa'azi ki faɗa masa gaskiya shine mai gidanki. Amma dai a faɗa da wani yanayi mai kyau wanda babu reni, babu wulaƙanci, babu nuna cewa shi bai isa ba. Irin wannan ya taɓa faruwa wanda a har kotu abin ya je ƙarshe da dole muka zauna muka yi sulhu, wanda mijin har ya daddake ta. Ita ma malama ce, amma sai ta dinga ba da labari tana cewa ni fa gaskiya kaddara ce ta sani auri wannan mijin, jahili ne, bai iya karatun Qur'ani ba, bai iya kaza, bai iya kaza ba. Kuma sai ta ce wai ya zauna ta dinga koya masa Qur'ani. Idan ya ce a'a yanzu zan tafi, sai ce a kai da baka sani ba, kai jahili, ina zaka je, ai ka bari in koya maka. Kaga wannan ba za a fahimci juna ba. Amma idan ta bi shi a hankali sai ta karantar da shi. Allah ya samu dace.
A cikin abubuwa masu muhimmanci a cikin fatawar da na amsa ɗazu, a wannan matsalar ƙauracewa miji ya ƙauracewa mata ko mata ta ƙaurace miji yana yawan faruwa yanzu gaskiya. Da yawa mata wasu ana cutar da su tabbas miji ya ƙauracewa mata. To amma me yasa miji yake ƙauracewa mata a yau? Ga dalilan kamar haka. Ku yi haƙuri, mun haɗa ku anan ne don mu gaya muku gaskiya. Daga cikin sababbai da dalilin da ke sa miji ya ƙauracewa matarsa akwai shegiyar ƙazanta. Ƙazanta. Mace ta zama ƙazama. Saboda Allah da daddare miji ya zo ya tarar da ke cikin ƙazanta da mummunan yanayi, ya zai iya kusanta ki? Yau ya zo kina cikin ƙazanta, gobe ya zo kina cikin ƙazanta. Musamman mata masu jego.
Wai ita mai jego kaman an ba ta lasisin ƙazanta ne. Raɓe-raɓe, yaro ya yi kashi ba a wanke ba, a'a ga ana ba wa yaro mama, hijabi duk ya jike da ruwan nono, raɓe-raɓe ki zo, yaushe zai saurare ki? Bai zai iya sauraron ki ba, magana ta gaskiya. Ba kulawa da jiki, abun kunya ne mace tana ɗoyi. Kitso babu, wani fa in zai fita malam, wai kuɗi ya ɗauka haka ko 500 ne ko nawa ya jefa mata, ya ce wallahi in na dawo baki je gidan kitso kika yi kitso ba, wallahi zaki sha mamaki. Kar ki yadda in dawo baki kitso ba. To yanzu matar da ko kitso ba ta yi, yaushe miji zai sha'awarta? Yan mayuka da ake shafawa na jan hankalin miji da turarurruka ba ki da shi, sai shegen yawo kamar kaza, cakakal cakakal cakakal, kina yawo kina zuwa gidajen unguwa, ba ki da kula. Da haka ƙazanta takan sa miji ya ƙaurace wa matarsa. Abu na biyu cikin dalilai da ke sa miji ya ƙaurace wa matarsa, wato rashin girmama mijin da rashin girmama lokacinsa. Yanzu miji zai dawo da daddare, ya gama duk abin da ya kamata yi. Ku saurara fa ku ji wannan abun fa, ya kamata ku ba da kuɗi ne a yi muku wannan bayanin fa. Na ba ku shi kyauta, kuna wasa. Miji sai ya dawo, ya gama kimtsa ya komai da komai, wai shi zai jira mace. Ba ta yi wanka ba, ba ta goge jikinta ba, a'a ba ta yi kaza ba, ba ta kunna wa yara maganin sauro ba, ba ta yi wa yara azkaru ba, ba ta yi kaza ba, yana nan yana kwance. In ya duba sai ya ga bata, yana jira ba ta dawo ba, yana jira. Ma'ana wasu mazan su suke jiran mata a shimfiɗa. Me dalili? Ba ta gama kimtsawa ba, saboda ba ta da tsari. Wankan da za ta yi na gyaran jikinta, namijinta zai zo, wallahi ba za ta yi ba sai ranar da miji, sai mijin ya zo. A makare take kullum, to ya riga ya yi bacci kin zo masa. Wani in yi bacci ba a taɓa shi, ba a tashinsa. Wannan dalili ne da ke sa miji sai shekara da ke a haka, in dai baki gyara ba, to shi ba zai gyara ba. Abu na uku, zuwa wa miji da fushi da ɓacin rai. Yana zuwa an tare shi da bakar magana. Sai yanzu ka dawo, ai na san inda ka je, ai da ma zaman ka je kai zaman ka. Ana murkuɗe masa baki, ana wani kurbuta. Wata ba wallahi wai har gatsa ne take wa mijinta, wai ya dawo. Ya ce ke da wa kike? Ya ce to yanzu dan Allah ana ta yi miji, ya ce ka ce mai aljanu wallahi. Ta ta gatsi ne tana ta fushi, ko kuma ana zaune tana mai wani kallon iskanci haka da rashin kirki. Yaushe zai saurare ki? Bai zai iya sauraron ki ba. A tari miji da fada. Daman wani ya ce ya gane matarsa, in dai tana so ta guje masa, to da ya zo za ta rufa shi da fada, da a fada za a rabu, da an rabu a fada ta alhamdulillah an yi fada, sai ta tafi ɗakinta. Halin ku fa bai da kyau, kuna da makirce makirce da yawa. Wannan ma sababi ne. Mai da hankali akan waya, miji ya zo ba a sauraron sa waya, eh ina jin ka, kina chatting ɗinki, yana magana, eh ina jin ka, ina jin ka, bai da, ba ta da lokaci. Abu na huɗu, komawa wajen yara. Wani ya ce wallahi malam zan dawo, na ci abinci, na shirya, na yi komai, tana can tana hira da yaranta. In an yi magana, ai shari'a ta ce su ma suna da hakki a kaina. Ya ce to hakkin yara da hakkina wa ya fi? Ita kan yara take, ta ƙare a kan yara, sai ta gama hiranta da yaranta da sauransu. Abu na biyar, gayyato yara ɗakin kwanciya a lokacin da miji yake so ya keɓanta da matarsa. Sai a gayyato maka ƙananan yara, musamman yanzu inda wutar lantarki, wasu yaran ban ce shegun yara ba, wato yaro ƙarami sai ya kai ƙarfe 2 dare bai bacci ba, cakakal cakal cakal yana ta tsalle ya ɗauko wancan wani, ayi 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 bacci ya ƙi, in kin kashe wuta ya zuba ihu, baya yadda. To yaro idonsa biyu, ya za a yi al'amura? Ba zai yi ba. Ci gaba malam.
To, wala, ina saka da ne. Jama'a, tambayoyin suna da yawa, kuma yau ba mu yi da sasu. Abinda muke so gobe da izinin Allah, bayan la'asar ƙarfe 4 akwai karatu na mata da za a yi, kuma maudu'in shine zamantakewa akan aure. Don haka kenan muna fatan wanda Allah ya ba ikon zuwa su zo a nan wannan wuri. Kenan gobe ne za a buɗe maudu'i gaba ɗaya akan zamantakewa aure duka a yi shi. Da haka kenan wannan tambayoyi mafi yawancin su akan haka ne. Daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5:30 za a samu damar zuwa a ji a ɗora girki. Kenan da haka daga nan za mu tsaya, wanda ba su ji amsoshin tambayoyinsu ba gobe za a yi bayani akan duk abin da ya kamata.